Turƙashi, kalli yadda cece-kuce ya ɓalle tsakanin Kilishi da Mai Martaba a cikin shirin Labarina. Ku biyo mu domin ganin cikakken abin da yake faruwa a cikin shirin Labarina ɗin. Inda kuka ga yadda Kilishi take faffaɗa a gaban Mai Martaba. Har Mai Martaba yake cewa a'a, ku rabu da ita, ta faɗi duk abin da za ta faɗa. Amma shi dai na nan akan tsarin shi na ba za a faɗa wa duniya cewa Shamsiyya kashe ta aka yi ba. Ita kuwa Kilishi ta ce wallahi sai ta fitar da wannan magana. Inda Mai Martaba ya jawo shi sosai har ya bayyana mata cewa to in dai ba zai faɗi abin kowa ya bi ba, to shi bai da amfani a cikin gidan kenan. Kilishi dai ta ce wallahi sai ta faɗa wa 'yan sanda, kuma ita ta ga an kama Sumayya, an ci mutuncin Sumayya ko kuma an harbe ta ita ma. Kowa dai yana fafaɗi albarkacin bakinsa, inda aka tambayi su Amiru da Zainab, su kuwa sun ce duk sun yafe mata, su sun bi umarnin sarki. Ita dai Kilishi ta butse ta ce a'a, ita wannan umarni na sarki ita ba za ta bi ba. Sarki dai ya jawo shi sosai abin da Kilishi ta yi, inda yake ganin cewa in dai shi bai isa ba akan Kilishi, to gaskiya sai dai ya sauka daga kan abin da yake yi. In dai in ba zai yi magana a gidan nan ba kowa ya bi, to gaskiya abin da yake yi bai kai ba ma kenan. Bayan an gama wannan, sai ga Kilishi ta zagaye ta sami yayan Shamsiyya, ta faffaɗa mai abin da yake faruwa. Inda yayan Shamsiyya ya rugo wajen su Sumayya yake tambayar su, ina ƙanwata da kuka kashe mu, ina ƙanwata da kuka kashe mu. Hakan ya tayar da Sumayya hankali sosai. Ita dai ta ce kalmar kisan nan ba ƙaramin abu ne wanda yake tayar mata da hankali ba. Ita bata aikata haka ba ne domin son ranta. Ta aikata abin nan ne a bisa tsautsayi, kuma ta yi da na sanin abin da ta yi sosai. Kuma ita ba ta yi abin nan ne domin son ranta ba. Abin ne ya zo ya faru da ƙaddara kuma. Sumayya ta yi kuka sosai dai akan abin da ta yi, inda ta amsa laifinta cewa gaskiya ita ba ta yi mata abin nan ba ne domin ta kashe ta. Don ita ma a yanzu haka ji take da Allah zai karɓi rayuwarta, da ta yi farin ciki da haka, har tun da dai za a kalle ta a ce ta kashe wani. Hakan ya tayar mata da hankali dai sosai ba kaɗan ba. To mai saurare dai, ku biyo mu domin jin cikakken abin da yake faruwa. Idan wannan ne farkon shigowarka, to ka daure ka danna subscribing sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkun rahotannin. In dai kuna tare da mu a wannan channel ɗin, za mu dinga fayyace muku komai da komai abin da yake faruwa a cikin shirin Labarina. Kawai ku dai abin da muke so ku daure ku dinga danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi ne zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo wasu cikakkun ingantattun rahotannin. Mun gode ƙwarai da gaske. Tashar Hausa TV.